Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, tallafi yana zuwa daga waje da ciki. Yanzu wannan kalaman da Tukur Buratai ya yi, da wani ordinary citizen ne ya yi wannan maganar, ƙila da tuni za ka ji an gayyace shi ko an kama shi. Saboda abin da zai fi tayar maka da hankali, duk wannan rigingimun da fitintunu, baka taɓa jin cewa wai lokacin zaɓe ya yi akwatin zaɓe bai je inda ake so ya je a yi domin talaka ya jefa ƙuri'a ba.
Haka.
Za a iya ba akwatin zaɓe tsaro a raka shi inda ake so a je a yi zaɓe, amma ba za a iya ba talaka tsaro ya je gona ya yi noma ko ya yi abin da ya dace ba.
Kwamarar Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, kai mai sharhi ne akan abin da ya shafi lamuran yau da kullum kacokan a tarayyar Najeriya. Ga kalaman tsohon hafsan sojin ƙasa na Najeriya Tukur Buratai. An dai magana cewa an san waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Shin ya ka kalli wannan kalamai nasa?
To kalamansa ba su zo da mamaki ba, kuma wannan ba wani baƙon abu ba ne, kusan sanannen abu ne. Wanda kusan akwai har wata kotu da ta ba da umarni zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa gwamnati ta wallafa sunayen mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda kuma har a yau wannan sunayen su an kasa wallafa su. Su kaga maganar da Buratai ya yi ba wani baƙon abu ba ne, sanannen abu ne. Sannan idan ka kalla shi abubuwan yanzu abin da za mu fara tunani, su waye suke ɗaukan nauyinsu daga cikin gida, su waye ke ɗaukan nauyinsu daga waje. Tunda ka ga kamar rahotannin sirri ko kuma bayanan sirri da suka nuna, shi kansa kashe Shekau da aka yi yana da alaƙa daga wani tallafin kuɗi da ya zo wa ita ƙungiyar Boko Haram daga ƙasar waje, wanda ya sa aka samu saɓani tsakanin waye ke da tallafin, Boko Haram ne ko ƙungiyar ISWAP, wanda ya sa aka fafata faɗa, ƙungiyar ISWAP suka yi nasara har suka kashe Shekau a matsayinsa na shugaba. So kaga wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, tallafi yana zuwa daga waje da ciki, shine yanzu abin da muke buƙatar a fayyace. Tallafin na cikin gida ne ko kuwa yana maganar tallafi na ƙasar waje wanda an san ana samun shi, ko kuma daga cikin gida, tun da kaga kamar a gwamnatin baya ai an ce a buga wanda suke ɗaukar nauyinsu na cikin gida da waje gaba ɗaya.
Wasu na kallon ko suna ta dasa alamar tambayar cewa shi Buratai ɗin me yasa bai sanar da sunayen nasu ba a lokacin da yake kan karagar shugabancin sojin ƙasa na Najeriya. Ya ka kalli wannan?
To, ka san shi ƙa'idar aiki kowa yana da limitation nashi. Kuma kowa iyakarsa ba, kowa kuma yana da ƙa'ida da dokar aiki.
Iyakarsa kenan.
Tunda ka ga ai a wancan lokacin ita kotu da ta yi umarni, ai kusan Attorney General na ƙasa, ministan shari'a, shi aka ba umarni a wallafa sunayensu ta ƙarƙashin ofishinsa, kuma sannan kaga bayan wallafa ana tunanin za a iya hukunta su. To kuma kaga har ita gwamnatin ta tafi ba a wallafa ba kuma ba a yi ba. So kaga kamar irin wannan abu ne wanda yake yana da matuƙar hatsari a harkar tsaro, dole ne sai an yi taka tsantsan, amma kuma wajibi ne 'yan ƙasa su san su waye suke ɗaukar nauyin wannan abun, tunda kaga kamar yadda shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya faɗa cewa wani lokaci ma yana cin abinci tare da wasu a fadarsa ta shugaban ƙasa. Kenan zargi wasu 'yan Boko Haram ɗin.
Wasu ne?
To kaga it means that ko da ba indirectly, kaga kila magana tana haska yana cin abinci ne ko yana mu'amala da wasu wanda suke da hannu a irin ɗaukar irin wannan abubuwan. Kaga kenan kaman zargin yana zargin 'yan siyasa ko wasu masu basusa wanda suka isa.
Me hakan yake alamtawa talakawan Najeriya, musamman ɓangarorin da wannan ibtila'i yake shafa?
Eh, yanzu wannan shine babbar barazana kuma abin da yake tayarwa mutane da hankali, wanda kusan shi barazanar wannan shine kaga irin yanzu wannan kalaman da Tukur Buratai ya yi, da wani ordinary citizen ne ya yi wannan maganar, ƙila da tuni zaka ji an gayyace shi ko an kama shi, wanda wannan shine babbar barazanar da talakan ƙasa yake fuskanta a yanzu, cewa baya da hurumin da zai yi magana akan matsalar da take damuwarsa. To wannan kaga shine barazana mai girma, kuma kamar yadda ni na sha faɗa, shi harkar tsaro kaso 75 na nasararsa yana da alaƙa ne ga abin da Bature yake kira intelligence gathering, tattara bayanai. To kuma mutanen da kake gani za su iya fito da wani bayani wanda zai amfana, kuma yanzu ana yi musu barazana ta kamu da sauransu. So za ka ga gaskiya abin kamar yadda shi Buratai ya taɓa faɗa, yaƙi ne wanda zai ɗauki shekara 20 ba tare da an gama ba, mutane suka yi cacca, kuma yanzu ga zahiri ana ganin abin da yake faruwa Daga abin da ya dawo a Maiduguri da kuma abin da yake faruwa yanzu a North West tamu.
Yanzu wace shawara za ka ba talakawan Najeriya, tunda wasu na kallon kamar wannan ya ƙara fitowa ƙarara ya nuna cewar shugabannin ƙasar sun gaza?
Eto, babban abin da talaka zai yi shine abubuwa ne guda biyu. Akwai irin kamar wasu al'umma waɗanda za ka ga sun bijire, sun ƙaurace cewa su kwata-kwata sun daina zaɓe. To ni wannan bana goyon bayan irin wannan tunani, amma dai ya kamata idan al'umma za su yi zaɓe su zaɓi wanda ya cancanta. Waye? Kun zaɓi mutum shekaru kaza bai kawo muku ƙarshen matsalar ku ba, idan aka sake zuwa wani kakar zaɓe sai ku nemi wani. Saboda abin da zai fi tayar maka da hankali, duk wannan rigingimun da fitintunu da bala'in nan da ake fama da shi na matsalar tsaro, baka taɓa jin cewa wai lokacin zaɓe ya yi akwatin zaɓe bai je inda ake so ya je a yi domin talaka ya jefa ƙuri'a ba.
Haka.
Za a iya ba akwatin zaɓe tsaro a raka shi inda ake so a je a yi zaɓe, amma ba za a iya ba talaka tsaro ya je gona ya yi noma ko ya yi abin da ya dace ba. Kaga wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. So don haka talaka ya duba wa ya cancanta ya zaɓa ko su waye zai zaɓa wanda za su kawo masa sauyi daga irin wannan bala'in da yake fuskanta.